Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Barka da Allah ina tambaya ne.
Eh to, Ubangijin Allah ya sa na san tambaya da kake ƙoƙarin yi.
Ofishin Khadija nake nema.
A Madam Khadija kake nufi kenan?
Eh.
To ai zan iya cewa kayan ka ya tsinke a gindin kaba, domin ko yanzu ta faka motar ta, kaga motar ta nan yanzu zaka ta shiga daga ciki.
Eh, Allah sarki, da Allah zaka taimaka ka min magana da ita?
Da fatan dai lafiya kam.
A lafiya lau wallahi. Kawai dai yana so mu dan tattauna da ita ne.
To yanzu dai bari shiga daga ciki, amma dai na shafa. Dan Allah, kamar daga ina kake, kuma me zan ce mata sunanka?
Eh, sunana Alkasim ne, daga Madagali nake.
Ok, wato ina shigance da ita Alkasim ne zo wurin ta kenan?
Eh.
To bari shiga dai daga cikin mata magana, duk yadda muka yi da ita zan zo sanar da kai.
Okay, to nagode sosai.
Eh, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, bari shiga daga ciki.
Yes, come in.
Ranki daɗe, barka da aiki.
Barka ne.
To wani baƙo kika yi daga waje, kuma gaskiya da alamun yana buƙatan ya haɗu da ke ne.
Bako daga ina? Kuma me sunan shi?
To ya ce min dai sunan shi Alkasim, kuma ya taho ne daga Madagali, amma akwai alamun yana buƙatan ya haɗu da ke ne.
Alkasim? Dama wannan azzalumin yana raye? Kuma ma me ya kawo shi gurina yanzu? Mugu da shi? Me ya so nema gurina to yanzu?
Ranke daɗe. Ranke daɗe.
Je ka ce masa ya shigo, shigo da shi, ba damuwa.
To shikenan, bari in je daga wajen kira shi ya shigo ɗin. Barka dai malam. Malam.
Yau ta daɗin ranka da ka dawo ne?
Eh wallahi na shigo har na dawo.
Allah sarki, me ta ce?
To ta ce dai ka shigo daga ciki, amma na kalla alaman kamar akwai damuwa ta tare da kai.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
To shikenan, mu shiga daga ciki dai mu ga ya abin zai kasance.
Na gode sosai, madalla.
Da za tara mata na duniya, Khadija babu tamkar ke. Kwatankwacin irin kina duba, Khadija babu mai kyanki. Shi yasa na baki maki, kuma ke kike da mulki. Saura suna a bayan kiran kin zama sarauniya.
Assalamu alaikum.
Ka ajiye sallamarka a bakin ƙofa idan kana da niyyar shigowa.
Haba Khadija, sai ka ce ke ba musulma ba?
Ni musulma ce a lokacin da kake musulunci.
Wa iyaz billah, haba Khadija. Ta yaya kike furta min irin wannan munanan kalamai haka? Kin san dai.
Dakata malam, wa'azi ka zo ka mun?
Khadija, ba wa'azi na zo da miki ba. Khadija, na zo ne domin na baki haƙuri akan babban laifi da na aikata miki a rayuwarki. Na san ban kyauta miki ba, Khadija. Khadija, ki haƙuri. Mu koma soyayyar mu kamar da. Please Khadija, ki taimaka min.
Dakata Alkasim.
Ki tallafa ni, ki agaza ni, yaya zan yi idan babu ke, ki tausaya min.
Ka manta irin cin mutuncin da ka mun a ran da ake shirin ɗaura mana aure? Ka ce ka fasa, ka min adalci ko ka yi wa iyayena adalci? Abin da ka min ka aikata min, kana tunanin ko na manta ne? Ban manta ba.
Na san na miki babban laifi, kuma na miki babban kuskure a rayuwarki. Amma lokaci wallahi ba na ciki hayyaci na da Khadija.
Babu kalamin da za ya yi min wani amfani a zuciyata, tallafa min.
Alkasim, giya ka sha. Ko ka fara shaye-shaye ne ban sani ba.
Khadija, ba haka ba ko ɗaya. Amma ki fahimce ni Khadija, musabbabin zuwa na alkhairi ne a gare ki, da ni ɗin ba ga baki ɗaya.
Wace fahimta ce ya rage? Bayan ka watsa min ƙasa a ido, ka tozarta ni a idon duniya. Me ban maka ba a rayuwarka? Na saya maka gida, na saya maka mota, na biya maka kuɗin makaranta. Ko ka manta ne? Ni nake ɗaukan nauyin makarantarmu, na biya mana ni da kai. Tun muna level 1 ɗinmu har muka kammala masters namu.
Ka ban mamaki, ka nuna min kai ɗan duniya ne. Tun primary school ɗinmu muke soyayya, amma rana tsaka ka ce ba ka so na. Yau kuma ka zo ka ce mun koma soyayyarmu kamar na da, lokaci ya ƙure maka. Ba zai yiwu ba, ka tashi kawai ka tafi.
San ki ba za na daina ba, kuma ba za na fasa ba. Mai nema na san ba zai rasa samu ba. Hannun kyauta ba zai yi na maida ba. Kin bani so na karɓa, dama kike wa kin karɓa.
Khadija, ki saurare ni, zan iya mutuwa wallahi.
Ba zai yiwu ba, ka fita kawai na ce ma. Ka tashi ka fita tun kafin na sa a fita da kai.
Yawan ga tamkar yake ba, ga tamkar yake ba. Tunda da ni da ke mun aminta, sunan ki zuciya ke ta bita, da ke na tsara duk rayuwata.